Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics, ci gaban darussan sign, wannan kashi na tara. A yau za mu yi bayani ne akan division. Menene division? Examples da kuma in ce hanyoyi daban-daban da ake rubuta wannan division ɗin. Kamar yadda muke gani dai, wannan shine division sign, wannan da muke gani. So, division sign wani lokaci akan iya rubuta shi ta hanyoyi daban-daban. Misali, idan zan ce 9 divided by 3, 9 divided by 3 zan iya rubuta shi ta hanyar cewa 9 divided by 3, na bi tsarin wannan division sign ɗin kenan. Sannan wannan 9 divided by 3 ɗin nakan iya rubuta shi ta hanyar cewa 9 over 3. Wannan duka abu ɗaya ne. Wannan zan ce divide by, wannan kuma zan ce over. Yawanci za ka ji an ce 9 over 3, amma duka dai 9 divided by 3 ɗin ne. So wannan 9 over 3 ɗin nan ba koyaushe za gan shi over haka kai tsaye ba. Wani lokaci za ga rubuta shi kamar haka, 9 over 3. Me wannan yake nufi? Duka kawai 9 divided by 3 ne. Amsar da ka samu a nan, ma'ana 9 divided by 3, za ka samu is equal to 3 a matsayin ansa. Nan ɗin ma is equal to 3 ne a matsayin ansa, nan ma is equal to 3 ne a matsayin ansa. Ma'ana duka wannan ka zaɓi yanayin da kake so ka rubuta, duka ɗaya ne. To sai dai a cikin mathematics yawanci an fi amfani ne da wannan yanayi ɗin domin cin a ko sauƙin rubutuwan shi ko kuma yanayin yadda zai ci wuri da sauransu. Amma ba wanda ba amfani da shi. Yanzu mun gane hanyoyi daban-daban da ake rubuta wannan division sign ɗin. Abin da za mu koya a gaba kuma shine nambobi in mun duba kashi biyu ne, akwai namba a sama kuma akwai namba a ƙasa. Ya ake kiran na saman da nan kuma ya ake kiran na ƙasa? Misali, idan muka ɗauki 9 divided by 3 a haka, yadda ake kiran namba na saman nan ana iya kiran shi ta hanyoyi biyu. Na farko, kakan iya ka kira shi a matsayin numerator, na ƙasa kuma za ka kira shi da denominator. Misali, yadda za ka rubuta shi ne kamar haka. So muna da numerator da kuma denominator. Wani lokaci za ka ji da yake za ka ji numerator da kuma denominator. So amma yadda ya fi kama da daidai din shine denominator da kuma numerator. To amma kamar da muka faɗa a farko, su waɗannan nambobi sama da ƙasa nan sunan kashi biyu ne. To ɗayan sunan shine za ka iya cewa na saman nan a matsayin dividend, ma'ana za ka ce dividend, dv sai mu sa dent. Wannan shine sunan shi na biyu. Sannan wannan kuma kakan iya kiran shi da divisor, ma'ana wanda yake ƙasan kenan. So waɗannan su ne sunakan da ake kiran waɗannan nambobi ɗin. So lokuta da yawa bara a zo a ce maka namba na ƙasa, a'a namba na sama ba, sai dai a ce maka kawai numerator ko kuma a ce maka dividend ko kuma mu ce denominator ko kuma mu ce divisor. So waɗannan su ne hanyoyin da ake amfani da su gurin kiransu. So ya zama dole a ce ka haddace ko kuma ka iya kiransu da waɗannan sunakai ɗin. So yanzu mun koyi yadda ake rubuta division kashi ko kuma ce kala daban-daban, kuma mun koyi kiran sunan na sama, ma'ana number da ke sama da sunansa da ya dace da shi, da kuma number da ke ƙasa da sunan da ya dace da shi. Abin da za mu koya a gaba kuma shine menene aikin wannan division ɗin. Za mu fara da aikin division mafi sauƙi, ko kuma in ce sauƙaƙƙen aikin su wanda za mu iya warwarewa da kanmu, kamar yadda muka yi misali da 9 da 3 a nan. Yanzu bari mu ga aikin division ta hanyar cewa 9 divided by 3. Me yake nufi? Ana nufi ko kuma abin da ake nufi a nan shine 9, ma'ana tara, divide by, a raba wa, 3, uku, ma'ana tara a raba wa uku. Me ansar shine za mu samu 3, ma'ana tara dai a raba uku ko kuma a raba wa uku sai zama uku ne a matsayin ansa. To wannan za mu ce kowa ya san shi kuma abu ne mai sauƙi, amma In mun haura kamar yadda dai muke yi a sauran sign ɗin, za mu fahimci yadda za a bi hanyoyi daban-daban gurin warware abin da ya zama a division. To, yanzu mun gane menene a aikin division a farko, amma bari mu ƙara misali. Idan muka zo misali na gaba shine sai mu ce 6 mu yi haka divide by 2 is equal to 3. Ma'ana shida fa a raba biyu yana daidai da uku. Misali na gaba shine 8 divide by, okay, bari in canza tsarin division ɗin da mu ce an fi amfani da wanda nake rubuta yanzu nan. 8 divide by 2, ma'ana takwas a raba biyu, zai zama ansa shine 4, ma'ana huɗu. To, wannan su ne hanyoyi daban-daban za ka amfani da division gurin a misali a wuri daban-daban, ga na ɗaya a nan, ga na biyu, ga na uku, hanyoyi daban-daban. Yanzu bari mu ɗan ƙara adadin nambobin da mu gano hanyoyin za mu bi a hankali gurin fahimtar menene division. Misali, da muka samu namba kamar haka, muka ce 25, sai muka ce divide by, sai mu kawo namba kamar mu ce 5. Menene ansa? Ansa zai zama is equal to 5, ma'ana 25 a raba biyar zai zama ansar shine biyar. Ma'ana 25 kan biyar nawa ne a cikin 25? Ko kuma mu ce in ka kasa 25 kashi biyar, nawa za ka samu? Kaga za mu samu biyar shine a matsayin ansa. To, waɗannan duka nambobi ne waɗanda suke ana samun daidai daidai, babu wani misali ɗigo ko wani abu. Bari mu kawo namba wacce za ta ba da ɗigo kuma, ya abun zai kasance? Namba za ta ba da ɗigo ita ce kamar a ce 13, ma'ana 13 divide by 2. Idan aka ce 13 divide by 2, abinda za ka samu shine, ma'ana 13 a raba biyu, za ka samu shida shida da kuma rabi. Rabin sai mu rubuta shi a 0.5, ma'ana 13 divided by 2 is equal to 6.5. Misali na gaba kuma shine mu ce 20, bari mu ce 21 divide by 4, ko mu rubuta shi a 21 over 4, ma'ana 21 a raba huɗu nawa zai zama? 21 a raba huɗu za a samu biyar biyar, sai kuma a zo a samu 20 oh, 25, ma'ana 5.25. Abu mai dan muhimmanci a nan shine idan ka zo ka samu namba bayan point kamar yadda muke gani a nan, kamar yadda dai muka faɗa, ba za ka kira su a matsayin a 25 a nan ka haɗa su duka ka ce 25 ba, ko kuma misali a ce an samu wani numban a nan, misali 3, ba za ka ce 253 ba, sai dai ka kira nambobin ɗaya bayan ɗaya. Kamar a nan sai dai ka ce 253, ma'ana 5.253, amma ba ka ce 5.253 ba, hakan ba zai yi ba. To, dalili kuma shine number in yana bayan point, matsayin shi ba ɗaya yake da number da ke kafin point ba. Waɗanda suke kafin point su ne suke samun wannan gatan da za ka iya haɗa su gaba ɗaya ka kira su. Yanzu dai ansar mu ita ce 5.25, ma'ana 21 divided by 4 is equal to 5.25. Zuwa yanzu, kasancewa mun baka misalai daban-daban na aikin wannan division, muna sa ran yanzu ka fahimci yadda za ka amfani da division wurin hanyoyi daban-daban. Abin da za mu koya a gaba kuma shine za mu koyi yadda za mu yi amfani da division mu warware matsala wacce ta kasance ta fi irin lissafi ƙanana kamar yadda muke yin nan. Misali, nan mun ce 20 ne a raba huɗu, 13 a raba kaza. Idan lambobin kuma suka zama da yawa, sannan number da za a yi division da su, ma'ana divisors ɗin suka zama da yawa, ya za mu yi mu warware wannan matsala? Shine abin da za mu duba a gaba. Idan ba manta ba, lokacin da muke addition, subtraction da kuma multiplication, mun zo mun nemo dabara yadda za ka yi ka warware matsaloli waɗanda suka kasance suna bin waɗannan sign ɗin da ya zama na ba za ka iya yin su bai ɗaya ba, sai dai muka ɗauki a hanyoyi kaɗan kaɗan, ma'ana mu ɗauki lambobi kaɗan mu warware, mu je na gaba, mu je step step. A yau ma Step step ɗin nan ne za mu koya, amma a division. Kamar yadda ka gani, step da ke a addition daban yake da na subtraction, haka kuma na multiplication. Shi ma division yana da hanyar shi daban wanda ake bi a warware matsaloli da yawa. Wannan hanya ana gaya mishi long division. A long division muna samun hanya wacce za mu bi ta mu warware matsala mai ɗan yawa waɗanda ba za mu iya warware su a simple division ba, ko kuma in ce ba za mu iya warware su idan kawai mun yi amfani da wannan kawai da kanmu da sauƙi ba. To, ga misali kamar haka. Misali, za mu ce long division. Long division yana amfani da wani abu wanda yake kamar haka. Wani abu haka. Wannan abun ana aiki da shi ne domin a ware divisor da kuma dividend. Idan ban manta ba, mun yi bayanin su a farkon wannan darasi. Ko kuma mu ce divisor da kuma dividend, ko kuma mu kira su da numerator da kuma denominator. Yadda za ka yi shi ne, numerator za ka rubuta shi a cikin wannan wuri, denominator kuma za ka rubuta shi a cikin ko kuma a wajen wannan wuri ɗin. Idan kai haka, kaga za mu iya cewa dividend ne a cikin nan, nan kuma divisor ne. Sannan abu na gaba shine answer. Answer kuma za ka rubuta ta a nan. So muna da wuri uku masu muhimmanci: wurin dividend, ko kuma mu ce numerator, da kuma wurin divisor, ko kuma mu ce denominator, sannan wurin answer. Kamar yadda muka yi a darussan baya, mun yi carrying misali a wurin addition, sannan mun yi borrowing a wurin subtraction. Shi ma wannan division ɗin yana da wani abun da ya kama da haka. Idan ka samu nambobi waɗanda suka kasance sun fi ƙarfin misali ka tuna su a haka, to za ka yi amfani da wannan hanya ɗin. Amma bari mu samu nambobi masu sauƙi, muna yi muna ɗan haurawa, ko kuma in ce muna ɗan hawa zuwa nambobi masu wahala. Idan muka samu namba, kamar mu ce mun zo an ba mu assignment akan mu yi misali 44 divide by, bari mu ce over 2. Wannan mai sauƙi ne, za ka iya warware shi da kanka, amma bari mu sa shi a cikin wannan wurin long division ɗin domin mu koyi hanyoyin da ake bi, yadda idan muka zo nambobin da ba za mu iya ba ma, tun da mun san hanyoyin da muka bi muka warware waɗannan masu sauƙi, za mu iya warware waɗancan ma. So number su ne 44 divided by 2, kamar yadda muke gani a nan, ko kuma mu ce 44 over 2. Idan ba mu manta ba, mun faɗi sunan number da ke saman nan, kuma mun faɗi sunan number da ke ƙasan nan, amma bari in ƙara maimaitawa. Number da ke sama ana gaya mishi numerator, ko kuma mu kira shi da dividend, sannan na ƙasa denominator, ko kuma ka ce divisor. So sannan mun faɗi inda ya kamata ka sa numerator da kuma ko kuma mu ce dividend, sannan kuma mun faɗi inda ya kamata ka sa divisor, ko kuma mu kira shi da denominator. So a nan ina ne za ka sa su? Idan ban manta, muka ce wannan numerator, mana kamar 44, za mu sa shi a ciki, sannan kuma a divisor, ko kuma mu kira shi da denominator, za mu sa shi a wannan wuri. To, yadda za ka yi ka warware wannan misali shine, za ka ce to wannan number ka yi, ma'ana ka ɗauki wasu adadin nambobi ta gefen nan da za su ishe ka yin wannan division. Kamar anan sai mu ce bari mu ce 4 divide by 2. Idan muka yi 4 divide by 2, answer da muka samu sai mu rubuta a wurin da muka ce za a riƙa rubuta answer. To, a nan za ka ga idan muka ce 4 divide by 2, mana 4 na farko ta ɓangaren hagun nan zai zama 2 ne answer. Sai ka ce to 2 ɗin nan kuma times wannan 2, za ka zo ka samu 4. Sai ka ce to yanzu bari ka sa 4 a ƙarƙashin nan, mana answer da ka samu ta hanyar multiplying answer ka times divisor, za ka rubuta shi a ƙarƙashin wannan 4. Sai ka ce minus, sai ka ja layi haka, sai ka ce 4 minus 4, kana da 0. Zaran ka samu 0, sai ka ɗauko wannan dama in ka tuna baka taɓa shi ba, ma'ana baka yi komai da shi ba.
To sai ka dawo da shi a ƙasan nan. Ma'ana yanzu nambobin da suke nan gaba ɗaya ka gama da su, ba sa cikin lissafinka. Nambobin za ka yi lissafi da su yanzu a gaba shine namban da ke ƙasan nan. Amma wannan 2 ɗin yana matsayin divisor mu har yanzu, kawai dividend ne yanzu suka ragu. Ma'ana da muna da 44, yanzu ya rage mana 4. Yadda za ka yi shine za ka ce a 4 ɗin nan har yanzu divide by wannan, za ka zo ka samu 2 har yanzu. Ma'ana 4 divide by 2 muna da 2. Sai kuma ka ƙara da cewa 2 ɗin kuma multiply by 2, za ka samu wani ansa. Ansar sai ka zo ka rubuta a ƙarƙashin a wannan 4 ɗin nan, sai ya zama kana da a 4. Ma'ana in ka ce 2 times 2 kana da 4, so 4 ɗin za ka zo ka rubuta shi a ƙarƙashin nan, sai ka sa minus sign. Daga nan sai ka ce 4 minus 4 kana da 0. So yanzu a nan in mun duba a ƙarshe mun zo mun samu 0, ya nuna aikinmu ya ƙare. In aikinmu ya ƙare kuma ya za ka yi shine sai ka dubi wurin ansar kan nan, waɗannan nambobi ɗin su za su kasance a matsayin ansa. Haka dai idan muka yi lissafi da kanmu muka ce 4 a 44 divided by 2, mun san ansar za ta kasance a 22 ne. Ma'ana 44 a raba biyu zai zama kana da 22. To shin ka fahimci yadda muka yi wannan hanyoyin nan, ko kana buƙatar ƙarin bayani? Idan kana da buƙatar ƙarin bayani, kada ka damu, za mu yi misalai da yawa domin target namu ko kuma buƙatar mu shine ka fahimci menene muke yi. Misali na gaba, ka zo ka samu inda aka ce maka 55, sai muka ce divide by 5. 55 divide by 5. Yadda za ka yi shine ka gane wanne ne dividend, wanne ne numerator. Ma'ana ka gane wanne ne na sama kenan, ko kuma ka gane divisor, sannan kuma ka gane denominator. Wannan shine dividend kuma shine denominator, numerator, sannan na ƙasan nan shine denominator kuma shine divisor. So sai ka zo ka zana wannan long division sign ɗin kamar haka. In ka zana shi sai ka ce to dividend nawa a ciki, ma'ana 55, sannan divisor shine a waje kamar haka. To bari mu ƙara ɗauka sauke shi ƙasa domin cin rubuta ansa. Sai mu ɗauki long division namu kamar haka. So anan sai mu rubuta 55, ma'ana shine numerator mu, ko kuma mu ce dividend, nan kuma 5 sai mu sa a matsayin divisor. So anan abin da za ka yi shine za ka ce dividend naka nan ka ɗauki number ɗaya domin cin ka ɗauki abun a sala-sala. Idan ba manta ba, a wurin yin addition muka ce idan ka samu number kamar haka 439 misali plus misali, bari mu ɗauki a ce 341. Idan ka samu nambobi kamar haka, muka ce za ka ɗauki wannan ne farko, ka zo ka ɗauki wannan a haka a haka har ka kai wani mataki. To mu ma dai a nan kamar yadda kake gani a nan, za mu ɗauki wannan namba ne farko mu yi da wannan ɗin. Idan mun gama sai mu ɗauki a namba na gaba kuma mu yi da wannan ɗin. Ko da nambobin sun kai 10 ne, sai mu yi da na gaba, muna yi da wannan haka har mu gama su a hankali. To a nan idan muka fara da wannan sai mu ce 5 misali divide by 5, kaga muna da 1. 5 divide by 5 muna da 1. Ina za ka rubuta 1? Yana matsayin ansa ne, sai ka rubuta shi a sama. So nan sai ka ce kuma 5 times 5, ma'ana biyar sau biyar. Kana so ka tabbatar da wannan ɗin ka gama yi da shi ko baka gama ba. Domin cin ka tabbatar ɗin za ka ce ansar ka, ma'ana 1 ɗin nan times 5 wanda yake divisor, ma'ana shine wannan, sai ya zama is equal to 5. Ansar da ka samu sai ka rubuta a nan ƙarƙashin wannan 5 ɗin da ka yi wa har ka samu 1 ɗin. Sai ka division, sai ka minus, sai ka ce to 5 minus 5 ɗin zai zo ya baka 0. Da ya baka 0 za ka tabbatar da cewa lalle ka gama da wannan 5 ɗin, saura wannan 5 na gaba. Idan da baka gama ba, kana da buƙatar kai carrying Kamar yadda muke yi a wannan wuri, misali yanzu ka zo ka ce a 9 plus 1 za ka samu 10, sai ka sa 0 carry 1. So mu ma a nan idan muka yi har ya zama na abun bai fita yadda ake da buƙata ba, ma'ana baka gama da wannan 5 ɗin ba, za ka gani a wurin yin minus ɗin nan zai gaya maka nawa ne ya rage. Idan ya rage ɗin, sai ka kai shi wuri na gaba, sai ka yi amfani da shi. To amma mu a wannan lissafin mu mun gane cewa wannan mun gama da 5 ɗin nan gabaki ɗaya. Sai ya za mu yi? Sai mu zo wuri na gaba yanzu. Ya za mu je wuri na gaba? Shine za mu ɗauko 5 ɗin nan gaba ɗaya mu sauke shi, sai mu rubuta shi a wannan wuri. Sai mu ce abin da ya rage mana shine 05 ko kuma ce 5. Sai ka zo ka ce 5 ɗin nan ɗin divide by 5 nan. Kada ka zo ka samu ruɗewa ka zo ka ce a'a, wannan ne divide by wancan. A'a, ka tuna har kullum wannan nambobin nan su ne suke matsayin dividend ko kuma mu ce numerator, mana su ne nambobin da suke sama a lokacin da aka baka wannan division ɗin. So kada ka yadda baka yi da su a matsayin su ne za a rabawan ba. To a nan daga ka ce 5 divide by 5, a ansar da za ka samu ita ce 1. To idan ka samu 1, sai ka rubuta a wurin ansan. Amma don macin tabbatar da wannan 1 ɗin nan ya mana ansar 1 ɗin nan ya gama da wannan 5 ɗin gaba ɗaya, yadda za mu tabbatar shine sai mu ce to shi wannan a 1 ɗin nan times 5. Idan muka ce 1 times 5, za mu zo mu samu 5. So in mun samu 5, sai mu ce to wannan 5 ɗin bari mu sa a ƙarƙashin wannan 5 ɗin, sai mu yi minus, sai ya zama 5 minus 5 muna da 0. Hanyoyi ne masu sauƙi, sai dai dole sai ka tuna, kada ka manta da wani abu. Da zaran ka samu 0 a matsayin ƙarƙashin wa'innan gabaki ɗaya, ya nuna ka gama wannan division ɗin. Sai ka yi mai? Sai ka tattare ansoshinka. Waɗannan su ne ansoshinka. Wani lokaci za ka zo ka samu nambobi ne da yawa a wannan wuri. To yanzu bari mu ɗan ƙara ba da misali ɗaya, daga nan kuma sai mu je wani matakin da muna buƙatar mu ɗan shifting, ma'ana mu ɗan kai nambobi wasu wurare. A misali na gaba da za mu yi shine kamar ka zo ka samu inda aka ce maka ka zo ka samu nambobi da suke 68 misali, ko kuma ce 682. Bari mu sa nambobi da yawa. Sai mu aka ce maka divide by 2. Ya za ka yi ka warware wannan? Mai sauƙi ne shi ma. Kawai ka ware wanne ne dividend, wanne ne divisor. Sai ka zo ka ce dividend nawa anan, yes, na sama ne, shine wannan, divisor kuma shine na ƙasan nan, ko kuma in ce numerator da kuma denominator. Sai in zan zana long division sign ɗin kamar haka, sai in ce ga long division nawa anan, sai in ce 6, 8 da kuma 2 a haka. Sai in ɗauko divisor nawa, sai in sa shi a waje. Sai in ce to waɗannan lambobin da su ne zan yi aiki. Sai in ce farko ba zan ɗauke su da yawa ba, zan ɗauke su sala-sala ko kuma ce ɗaya bayan ɗaya, gwargwadon yadda zai ishe ni, yadda zan iya warwarewa a kaina. Sai in ce to a 6 nan, bari in fara da 6 kenan. Sai in ce 6 divided by 2, za ka zo ka samu kana da 3. Ina zan rubuta 3 nan? Domin 3 yanzu an sa ne a gare ka. Sai kuma ka ce bari in tabbatar da lalle wannan 3 ɗin shine ansar, ko kuma babu wani abun da ya rage a wurin wannan 6 ɗin. Kamar yadda dai muke a wurin division, babu buƙatan yin carrying, ko kuma mu ce babu buƙatan yin borrowing idan mun kwatanta da a subtraction. To abin da zaka ce shine 2 times 3, ko kuma ce 3 times 2, a nan za mu zo mu samu 6. Idan muka yi minus sign, muka sa minus, kaga muna da 0 a nan. Lalle na gama da ɓangaren 6. Me kuma na gaba shine akwai 8 da kuma 2, ban taɓa su ba, sai sauko da 8 a nan, a wannan wuri 8 da kuma 2 a nan. So yanzu sai in ce bari in je wuri na gaba, bari in ɗauki 8, sai in ce 8 kuma divide by 2. Daga ka gwada ka ce 8 divide by 2, za ka zo ka samu number kamar 4, ma'ana 8 divide by 2 zai zama 4. So sai ka sa 4 a matsayin ansa, amma wurin tabbatarwa sai ka ce 4 ɗin nan times 2 zai zo ya baka 8. Sai ka rubuta 8 a ƙarƙashin nan, ga minus, sai ka yi minus, sai zama nan kana da 0. Idan muka duba a nan, zai zo ya zama saura man 2 ne kaɗai. Sai mu ce to 2 din nan kuma har yanzu divide by wannan 2, za mu zo mu samu 1. Idan ka rubuta 1 a nan, sai ka tabbatar ta hanyar cewa 1 times 2 din nan zai zo ya baka 2. Sai ka rubuta 2 a nan da minus sign, sai ka ja layi, sai ka ce nan ya zama 0 a matsayin amsa. Duk lokacin da ka samu 0 a nan, aikinka ya ƙare. Sai me? Sai ka je ka kwashe ansoshin da kake da su, su ne a nan. Sai muna da ansa a matsayin 341. Zuwa yanzu mun dan ba da bayani ta yadda za ka amfani da wannan long division ba tare da mu ce wani wasu nambobin da suka zama sai kai carrying ko kuma sai kai shifting ko kuma kai wani abu ba. So fatan ka fahimci wannan hanyoyi da muke bi mu yi confirming, sannan kuma ka fahimci hanyoyin da muke bi mu dan bi kaɗan kaɗan har kuma mu zo ƙarshen wannan division ɗin nan. In har ka fahimta kuma ka amfana da wannan darasi ɗin, kakan iya yi mana like, kai sharing, sannan kai commenting. Idan kana tambaya har yanzu, kakan iya yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan kana da group na kana tare da mu a WhatsApp, za ka iya mana shi a can a WhatsApp ɗin, insha Allah za mu amsa maka. So sannan uwa uba, za ka yi subscribe idan baka yi ba. To da wannan ne ka ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a nan. Mun gode.